Alaikum masu sauraro, barkanku da zuwa wannan tasha tamu mai suna Hausa Novels. ‘Yar Dandi ce, kashi na 14. Zuciyar Kankana fal cike take da farin ciki, an ce za a sayi musu mota, dan ya jiyo ƙarar saukar ruwa. Hilwa ce a cikin toilet ɗin take wanka. Ko da Kankana ya fito compound ɗin gida, hannun shi riƙe da wayar shi, sai rangwaɗa yake yi haɗi da taku ɗaya bayan ɗaya kamar cikakkiyar mace. Nan fa ga compound ɗin tamkam da karuwan gida, ga uban hayaniya na tashi a tsakiyar filin, inda team ɗin su Kamas ke ta fafatawa su da Baraka. Zuwa lokacin saurayinta ma ɗan taure ya fito ya zo ya shigar mata, sai tijara ake ta yi a filin gidan. Magajiya sai faman karkaɗa ƙafafuwanta masu ɗauke da zobuna da kuma sarƙar ƙafa a duka ƙafafuwan nata take yi, tana girgiza tana kuma kallon abin da ke faruwa. Ta sa biro ɗin da ke hannunta a baki, sai taunar ƙarshen biron take yi. Cikin sassarfa Kankana ya ƙaraso tsakiyar filin, bayan ya sa wayar shi a aljihun rigar baccin da ke jikinsa, ya dafa ƙirji yana faɗin, "Haba da Allah, haba da Allah, haba! Wannan wani irin abu ne? Wai tsoho da cin durin karuwa? Haba da Allah, kun hana masu rai yin bacci, kun addabe mu. Wai shin ba ku san yau uwar ɗaki na na nan ba ne ba? Haba da Allah, wani ma ai sai ya zata ko tashin alƙiya ake yi." Ya ƙarashe magana yana rangwaɗa, sai faman dafa ƙirji yake yi kamar mace. Nan fa kallo ya dawo kan Kankana, duk jama'an da ke gun suka zubo masa ido saboda da ƙarfi yayi maganan kamar zautacce, sai farfar yake da idanuwa. Uwa tsohuwar karuwa. Barka uwar taron aradu ta amshe maganan da cewa, da tashin alƙiyama ake yi, ai da babu tantama da an maka hisabi sai wutar jahannama. Kankana ya shiga ƙarewa Baraka kallo a tsiyace, masifa na cin shi inside. A tambaɗe ya fara magana, "To su jaɓa an sa baki, to bari ki ji in gaya miki, ƙaramar ƙaramar mai wawa keken duri, ni in na shiga jahannama, ke take a wutar ma daban za a rura miki ita, saboda zunubin ki in duk duniya za su taru ba zai iya ɗaukar sa ba." Nan duk team ɗin D&D suka aza wuta, suka ƙara washewa da wata shewan da kuma dariya. Kama sai saurin amshewa da, "Bar tsinanniya ƙawata, bar shegiya mai kalar zubin tsinannu, ke wannan da ganin iyayenki sai da suka tsine miki ma kafin su mutu." Kankana yayi saurin amshewa da, "Tabbas ma kuwa ƙawa, ai kamar kina gurin wallahi. Nan da kake ganin ta a tsine take, silar bakin uwarta ne ma ya kama ta da na ubanta, shi yasa kaga kuma silar bakin cikin uwarta ta kama ta da ubanta suna luwaɗi, ta rubura ta faɗi ta mutu. Ko da uwar ma ta mutu ba su bar yin luwaɗin ba, uban nata ma ai shi ya fara sanin ta ɗiya mace, in zai ci ta sai ta ce masa sai ya biya kuɗi, a lokacin fa ₦10 yake biyan ta." Ya ƙarasa maganar yana rangaɗa wata uwar shewa, duk suka ƙara ɗaukar guda suna shewa. Baraka ta buɗe baki da niyyar da shararo uban ashariya ta danƙara musu, ɗan taura ya dakatar da ita. A hasale ya fara magana, idon shi na kan Kankana, "Kai dan uwarka, in ka ƙara magana a gurin nan zan maka dukan da sai ka kasa tashi. Dama duk a cikin D&D ɗin gidan nan ka fi su rashin mutunci da kuma rashin kunya. Jiya ma sai da muka yi da kai amma baka tattara ba, to ka iya bakinka dan mai lunkuma kai na lalla." Kankana ya kwashe da dariya haɗi da ƙarewa ɗan taura kallo, daga shi sai singlet ɗin ne yar dukun dukun wadda ta koma coffee colour daga white saboda tsabar rashin wanki da bata sha. Cikin kwarkwasa da kisa da kuma kisisina Kankana ya fara magana a hasale kamar ba shi ya gama dariya yanzu ba. "Kash, tun a farko ai ka ɓata magana, don haka ban fahimci duk kalaman maganar taka ba. Wai sau nawa nake buga maka warning ne? Kar ka ƙara ce min kai, ka ce min ke, ko kuma ka ce min Kankana uwar ruwa, ga ki ja ga ki mai belin daɗi." Baraka ta zabura ta amshe da, "Ja ja ja da belin wa? Sai dai a nemo a inda za a nemo, amma kai a gidan uban wa kake da belin?" A hasale ta ƙarasa maganar tata, jin da take ƙasar ranta yana ta ƙara tafarfasa, ji take kamar ta kashe team ɗin fasu D&D ma dukkanin su ta huta saboda sun takura mata da yawa, duk gidan ma sun fi raina ta. Ɗan taura ya amshe da, "Ƙila daga kan duri ya taso ne." Kankana ya gano inda maganar tasu ta dosa, ran shi ya mummunar ɓaci. Baraka ta amshe da, "Ai kullum sai ya ci, duk kallon su muke yi, amma ai yana cin yarinyar nan." Kafin su ankara Kankana ya kai wa Baraka naushi a hanci a matuƙar hasale, sai uban haki yake yi. Nan ta kurma wani.
Irin kurmemen ihu ɗan Taure ya taso da niyyar ya watsa Kankana mari. Kamas ya damƙo shi ya zuba masa mari ta hagunsa da kuma ta damansa. Nan take ɗan Taure na Baraka ya zube sumamme. Nan fa hankalin ND ya tashi ganin abin har ya kai ga an sumar da ɗan Taure. Cikin masifa da tsiwa da tsananin tashin hankali Baraka ta dawo kan Kamas da niyyar ta zabga masa mari. Kankana ya ƙara kai mata duka da hannunsa na hagu. Waɗansu irin stars masu shapes ɗin arrow suka hau gilmawa Baraka a ƙwayar idonta. Ita ma nan ta zube a ƙasa sumammiya, ta kwanta a kusa da inda ɗan Taure ya zube shi ma. Ganin haka yasa nan take hankalin Magajiya ya tashi, ta miƙe ta hau surfa wasu Kankana masifa, saboda ta san in aka yi kisa ita za a fara kamawa. Dama ko ita ɗin mai laifi ce ita ma ɗin, kuma an kama ta ya fi sau a irga, amma dai dole ake sakinta saboda ɗaurin gindin da suke da shi a ƙasar nan. Abin nema ya samu a gidan Dandi. Nan aka hau tsegumi da shelantawa. Waɗanda ba su kwana a gidan ba, wato 'yan kwanan hotel, tuni har labari ya isar musu, ciki har da su Kamila da kuma Amal. Wasu kam ɗakunansu suka koma suka kunna kiɗan Turawa aka ci gaba da gasa musu abin maza. Dama haka rayuwar barikin take, babu amana. Team ɗin D&D ko a jikinsu, kai ka ce ma ba su suka yi aika aikan ba, saboda 'yan daba ne, ba su tsoron ko ta kwana balle ta yi tsami, don sun saba kashe-kashen mutane ma. Kankana ne ma matsoracin cikinsu, amma su Kamas sun saba da kisa, don su 'yan dabar ne na gaske, wato D&D ɗin ta ratsa su ainin, daga dabar ne ma suka koma daudu. Sam ba su ɗauki rai a bakin komi ba, da sun yi kisa suke guduwa su bar garin. In garin da suka yi kisan ya lafa sai su dawo garin, kuma ko an gansu ba a musu komi saboda suna haɗawa da sihiri. Nan take Magajiya ta sa aka ɗauko ruwa cikin bokitin fenti fari 20 liters aka hau kwarawa ɗan Taure da kuma Baraka da suke kwance a sume kamar matattu, ko alamar farfaɗowa ma ba su yi ba. Har aka gama kwarara musu kaf ruwan da ke bokitin ba su farko ba, ko ajiyar zuciya ma ba sa yi. Sun ji dukan hagu daga D&D, tashin hankali. Nan fa hankali ya ƙara dugunzuma ya tashi. Sai yanzu ne ma team ɗin Kankana suka ɗan girgiza, sai rawar jiki suke yi da ta ɗuwawu, suna raba ido kamar angon kare. Hankali a matuƙar tashe Magajiya ta kira ambulance ɗin asibitin nursing home, suka ce ga su nan zuwa. Nan fa ta hau Safa da Marwa tana ambato ayar Allah da san ma bata iya ba, sai dai ta kamo can ta kwaso can. Babu ilimin addini, dama a lalace ta taso, bata san kanta ba ma balle ta san Ubangiji abin bauta. Babu Islamiyya, babu boko, tun tana bajan kafin ma a lalube ta rabanta da sallah, shi yasa a fuskarta babu annurin Musulunci. Nan fa duk ilahirin al'ummar gidan suka yi jungum jungum. D&D baki ya mutu, sai kallon juna suke yi, kowanne da abin da ke zuciyarsa. D&D su kalli juna sannan su dawo su kalli ɗan Taure da kuma Barakarsa da suke sume, duk jikinsu ya kamar gawawwaki, fuskokinsu duka sun yi baƙi ƙirin. Jinin hancin Baraka bai bar zuba ba. Ɗan Taure kam naushin da ya sha a fuska, tuni fuskarsa ta koma wata halitta can ta daban kamar fatalwa. Jikin Kankana ya fi na kowa yin sanyi, sai faɗin "na shiga uku" yake yi a cikin zuciya da fili, wato fili da baɗini kenan. Sai da aka yi ta kiran motar ambulance ɗin kana suka ƙaraso gidan da ƙyar. Suna zuwa suka ga abin da ke faruwa, aka ce musu faɗa ne. Nan fa suka ce ai sai an kira security, kana suka ɗauki su ɗan Taure da Baraka suka kai su asibiti. Hankalin Magajiya ya yi mummunan tashi, ta shiga roƙon ambulance ɗin da su ta shiga roƙon ambulance ɗin da suka yi biris da ita. Nan take wani tunani ya faɗo mata, Hilwa na tare da Commissioner of Police. Ajiyar zuciya ta sauke, ta kai dubanta ga Kankana ta ce, "Kankana, je ka kira min Hilwa." Kankana ya taɓa fuska cike da rashin fahimtar maganar Magajiya, ya ce, "In kira Hilwa kamar yaya? Me za a mata?" Masu motar ambulance ɗin da ke tsaye suna kallon su suka amshe da, "Za fa mu tafi in ba ku kira police ba." A gigice Magajiya ta hau ba su haƙuri, "Ku yi haƙuri babana, haba ƙanin kakata, yanzu za mu kira police ɗin. Kankana, na ce ka je ka kirawo min Hilwa ko ka je ka kira min ita mana. Tana tare da shugaban 'yan sanda, wannan wanda ya ce ya nace mata ɗin nan. Please kira ta, ta kira mana shi ya musu magana su ɗauki waɗannan masu kama da gawawwakin su kai su asibiti. Wannan in ba ambulance ɗin ba ai babu masu ɗaukar su." Ta ƙarasa magana idonta na kan Kankana da su ɗan Taure da ke zuba a ƙasan gidan, fuskokinsu sai ƙara duhu suke yi kamar gawawwaki.
Tunda rayuwa ma kenan, ina ga kuma an mutu. Kankana ya daka tsalle cikin tsiwa ya ce, "Uwar ɗaki na fa na bacci, ba wanda zai tashe ta akan waɗannan da basu san darajar ta ba." Magajiya ta zuba masa ido a hasale, gani take ma kamar ko a jikinsa, saboda ita za su manna wa bala'i tunda ita ta tara su. Direct ta nufi hanyar zuwa ɗakin Hilwa. Kankana ya bi ta a guje ya sha gabanta yana faɗin, "Gaskiya ni kar ki kuskura ki sa uwar ɗaki na a case ɗin nan. Kuma ma aikin san ba ta son hayaniya." Magajiya ta hankaɗe shi, saura kaɗan ya faɗi. Ta isa bakin ƙofar ɗakin Hilwa ta kai hannu za ta yi knocking. Kankana ya dakatar da ita cikin tsiwa ya ce, "Magajiya, ki bari, kar ki knocking ɗin ɗakin nan fa, ki dakata in kirawo miki shi saurayin nata, police ɗin." Magajiya ta zuba a Kankana ƙananuwan idanuwanta 'yan fitsil-fitsil, gashi ta zagaye su da eyelashes blue, sai ku suka ƙara ƙanƙancewa. Sai ka yi da gaske ma za ka gane cewa tana da ƙwayar ido, dan sai ma ka yi tsammanin ita ɗin makauniya ce. Ke dai tsinanniya ce, la'ananniya, Allah ya tsine miki Kankana, amma zan yi maganin ku dukkaninku, wallahi zan yi maganin ku ne. Ka ɗauki waya ka kira commissioner of police ɗin mana. Ba tare da Kankana ya ce komi ba ya juya zuwa inda suka baro, gudun kada su dami Hilwa. Har hakan ma ya sa ta fito waje, duk da ya san da wuya ma ta fito ɗin. Magajiya ta biyo shi a baya suka ƙaraso inda su ɗan Taura ke kwance ba alamar rai. Team ɗin D&D sai rarraba ido suke yi har zuwa lokacin. Masu ambulance ɗin kuwa sai jaraba suke yi suna tijara kan za su tafi. Magajiya ta hau roƙonsu ta ce, "Yanzu za a kira police ɗin ai." A yankance Kankana ya fito da wayarsa ya lalubo lambar Alhaji Sumaila, Commissioner of Police, ya yi dialing haɗi da sa wayar a handsfree. Bugu ɗaya Alhaji Sama'ila ya katse kiran, ko second ba a yi ba aiko ya biyo kiran nasa. Kankana ya ɗaga, still wayar na handsfree ɗin da. "Ɗan samari, ya ake ciki ne? Ina mai kyau? Dan Allah ta aminta da ni ɗin? Jiya ma na kira ka baka ɗaga ba." Duk ɗan sauran annurin da ke fuskar Kankana sai da ya gushe, saboda a farkon maganar Sama'ila ya ce masa ɗan samari. Wani irin uban dogon tsaki Kankana ya jawo mai wasali. A duniyar nan Kankana ya tsani a ce masa kai, ko wannan ma a har da wani ɗan samari yake ce masa. Totally Kankana bai so a danganta shi da jinsin maza. Tsaki kawai ya ja, "Kar ka ƙara ce min ɗan samari, ko kai makaho ne? Eh, ai ka shafa ka san ai ni mace ce gaba da baya." Alhaji Sama'ila ya shiru yana sauraron Kankana. Ganin shi da shi sau biyu ne, a tunanin shi namiji ne. Ba da ban Hilwa da yake so ba, ai da ko kallo Kankana bai ishe shi ba a matsayinsa na mai arziki kuma mai mulki. Alhaji Sama'ila na niyyar yin magana, Magajiya ta kai hannu ta fuske wayar a hannun Kankana. Zuciyarta cike take da baƙin cikin Kankana ganin zai wa babban mutum rashin kunya. Ba ɓata lokaci Magajiya ta kara waya a kunne, cikin kisa irin ta tsofaffin karuwai ta fara magana. "Allah ya taimake ka na Hilwa da Hilwa, jarumin Hilwa. Ta ko ina yarinyar nan kai take batu ba. Ka bi ka rufe mata ko ina a falon zuciyarta. Allah ya taimake ka. Meye sirrin ne? Ni ce Magajiyar karuwai takanas na ce a kirawo min kai in ji meye sirrin ne." Duk jama'ar gun suka zubo wa Magajiya ido jin uban ƙarya da take ta shantakowa. Kawai tsabar ƙwarewa ce irin ta bariki. Farin ciki ya cika zuciyar Sama'ila jin abin da Magajiya ke cewa. Namiji da abin da yake so tamkar raƙumi da akala ne. Tuni ai Sama'ila ya zuru aiko ya shiga kalaman nata sun ratsa shi, kalaman Magajiyar karuwai ya shiga zuciyarsa da gudu ma kuwa. Ta tsunduma shi a cikin farin ciki. Ya saki wata iriyar dariya mai sauti ya fara magana cikin muryarsa ta dattako da ji kasan ba ƙaramin yaro bane ba. "Allah sarki, ashe Hilwa na so na kamar yadda ni ma nake son ta. Ashe ma tana tunanina, to amma me yasa ba ta nuna min?" Magajiya ta yi saurin amshewa da cewa, "Ai ka san Fulani ce, baka ga yanayin jikinta bane ba, Bafulatana ce gaba da baya irin na can cikin garin nan. Ka san kuma su Fulani asali da kunya suke, amma tana son ka kuma tana mararin ka aino." Farin ciki mara misaltuwa ya ƙara rufe zuciyar Alhaji Sama'ila. To masu sauraro, a nan zan dakata da karanta muku wannan littafin, ma haɗu a kashi na 15.